وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka. Idan ba manta ba, a darasan da suka gabata mun faro bayani akan zunubai da tasirinsu a cikin al'umma, inda muka yi bayani akan a irin yadda zunubi yake haramta wa mutum samun ilimi kuma yake sanya ya samu matsaloli tsakaninsa da mutane. A yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Daga cikin tasirin zunubai a cikin rayuwar al'umma shine zunubai za su sanya mutum ya samu shugabanni waɗanda suke shugabanni marasa kirki. Duk lokacin da mutane suka bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya musu shugabanni waɗanda suke mutanen banza. Yanzu idan muka kalli rayuwarmu, za mu ga irin yadda muke yawan addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabanni mutanen kirki. To amma kuma da wahala addu'ar tamu ta tabbata in dai ba mu canza halayenmu ba. Idan ka kalli yanayin rayuwarmu ta yau da kullum, za ka ga irin yadda al'amuranmu na yau da kullum suka lallace. Idan ka ɗauko daga talakawa, daga malamai, daga 'yan kasuwa, duk za a ga irin yadda ha'inci ya yawaita. Yanzu idan ka ɗauki talakawa waɗanda suke fitar, za ka ga irin yadda suke yin ha'inci. To kaga wannan idan ka ɗauki ɓangaren talakawa kenan. Idan ka ɗauki ɓangaren malamai, haka za ka ga irin yadda rayuwarmu ta lallace, irin yadda za a ga malami baya jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala wajen cin haram da sauransu. Akwai wani malami da ya taɓa samuna, akwai wani malami da ya taɓa zuwa ya same ni, yake ce min ai wani ya zo ya kawo zakkashi, mana ya kawo zakkashi, ya zo ne sai ya ce wa malamin ai ya siyar da tumatirinsa ne 20,000, saboda haka shine yake tambaya nawa ne zakkar 20,000. Sai malamin ya ce mai ya kawo 2,000. Da ya ɗauki 2,000 sai ya ba liman 500, ya ba ƙanin liman 500, shi kuma ya ɗau 1,000. Yana gama magana kawai sai na kalle shi, ina kallonsa sai ya gane alamar cewa ina mai inkarin abin da ya yi ne. Sai yake ce mun ai ka san malam, abin da ya sa muke yin haka saboda asali wannan tumatirin da ya sayar asali dawa ce ko masara ya sayar da ita, to bai fitar mata da zakka ba, sannan kuma sai ya yi amfani da kuɗin sai ya noma tumatir. To wannan shine dalilin da ya sa idan ya zo sai mu haɗa a jumlace gaba ɗaya, sai mu anshi zakkar gaba ɗaya abubuwan guda biyu. To kaga a nan gurin banna ta shiga da son zuciya ta ɓangarori da dama. Kaga na farko dai 20,000 babu zakka a cikinta, ɗaya kenan. Na biyu, idan har akwai zakka a 20,000, to zakkar 20,000 shine 500, domin kuɗi ana ansar rubul ushur ne. Mana zakka kuɗi ana ansar 1/40 ɗin abin da mutum ya samu ne idan shekara ta zagayo. Sannan abu na uku ko kuma na huɗu shine tumatir kwata-kwata babu zakka a cikin shi. Saboda haka tunda babu zakka a tumatir, idan ma da a ce kuɗin tumatir ɗin sun kai nisabi, to kafin a fitar da musu da zakka to ana buƙatar ya zama cewa sun cika shekara guda. To kaga duk ba a samu wannan ba. Sannan akwai wani da wani mutum ya hakaito mana magana daga wajen shi. Wata mace ta zo tana neman taimako na 'ya'yanta marayu, kawai sai ce ta samu malam wani. Ya ɗauki miliyan 2 ya ɗauka ya ba wa wannan malamin. Malamin nan da ya tashi idan ta je wajensa kawai sai ya ce mata aikin san mutanen ne ba su da cika alkawari da sauransu. To daga baya sai aka ba ta shawara kawai ta je da 'ya'yanta kawai Su je su kwakwanta inda shi wannan mutumin mai girma yake fitowa daga gidansa. Ta je kawai ta zauna, suka zazzauna ita da 'ya'yanta a gurin. Suna zazzauna kawai mutumin yana fitowa sai ce wannan fa? Sai aka ce mata ai wance ce, wance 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 ce. Sai ya ce a kira malam wani. Ana kiran malamin sai gashi ya zo yana karkarwa, yana karkarwa, yana zuwa kawai sai ya ce ma ina kuɗin wannan matar? Sai ce bari a je a kawo. Malamin nan ya saka wannan miliyan 2 a account. Kaga duk iya kyakkyawan zaton da za ka yi wa malamin nan, to bai wuce ka faɗi ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ba. Na farko, ko dai ka ce ya so ya cinye waɗannan kuɗin, wannan shine zahir. Ko kuma na biyu, ka ce malamin nan abin da ya nufi shine ya yi nufin ya saka kuɗin nan a cikin akawun sai sun hayayyafa tukunna sannan ya bata. To idan ka kalli rayuwarmu gaba ɗaya, za ka ga rayuwa ce wacce ta gina akan zalunci, sai ɗan kaɗan daga cikinmu waɗanda Allah ya tsarkake. Wani ɗan Fulani ya so ya sayi wata atamfa a wajen wani ɗan kasuwa wanda yake yawo a kan hanya. Wallahi da ya tashi ya sayi wannan atamfar, gaba ɗaya atamfar da aka buɗa ta a gabana, gaba ɗaya abin da yake riƙe turmin atamfar wani ƙyalle ne wanda bai wuce a yi ɗan kwali da shi ba. A cikin wannan ƙyallen gaba ɗaya abin da ya ƙunsa kawai dastar babur ce, dikin dikin aka nannaɗa wannan ƙyallen da shi aka rufe. Da haka shi yasa idan ka kalli rayuwar mu ta yau da kullum, zaka ga gaba ɗaya rayuwa ce wacce ta ƙunshi zalunci. Saboda haka babu yadda za a yi da wannan rayuwar yadda muke Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni na gari, sai dai idan mun gyara halayenmu. Ibn al-Qayyim yana cewa a cikin Bada'i'ul Fawaid, yana cewa wa hikmatullahi la taqtadi an yuwalli alaina mithla Muawiya Umar bin Abdul Aziz, fa kaifa bi mithli Abi Bakar Umar. Ibn al-Qayyim, wanda ya rasu a cikin karni na 8, yake cewa babu yadda za a yi a hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a ce shugabanmu ya zama Muawiya ko kuma Umar bin Abdulaziz, balle a ce Allah ya ba mu irin su Abubakar da Umar. Saboda me? Saboda kowanne zamani ana sanya musu shugabanni ne gwargwadon irin mutanensu. Mana gwargwadon mutanen, gwargwadon irin yanayin da shugaba zai kasance. Saboda haka yanayin da shugaba yake kasancewa yana da alaƙa da yanayin mutane yadda suke. Saboda haka duk lokacin da mutane suke tunanin suna so su zama sun samu shugabanni na gari, to dole sai su ma sun gyara halayensu. Ibn Qayyim yana cewa wasu daga cikin magabata suna cewa halayen mutane shine yake rikidewa ya zama irin shugabannin da Allah subhanahu wata'ala zai jarrabe su da su. Saboda haka irin yadda kuke, to haka kuma shugabanninku Allah subhanahu wata'ala zai juya su. Saboda haka lallai wannan nukta tana da tsananin muhimmanci. Maimakon mutane su je su tsaya su dinga roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya ba su shugabanni na gari, to babban abin da ya fi dacewa su ta yi shine su yi ƙoƙari wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara musu halayensu, kuma a ga wannan aikin nasu a aikace. Don haka lallai yana da kyau wannan nukutar mu kula da ita sosai. Wannan shine dalilin da yasa zaka ga duk lokacin da wani shugaba ya wuce, sai ka ga wanda zai zo bayan shi ya fi shi sharri, ya kuma fi shi matsaloli da kuma masifu, saboda matsalolinmu suna da yawa. Na haka yana daga cikin tasirin zunubai shine Allah Maɗaukakin sarki zai jarrabu mutane da shugabanni waɗanda suke ba su da kirki, shugabanni waɗanda suke ba su da mutunci kuma ba su san darajar mutane ba. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah subhanahu wata'ala zai sanya wa mutane rauni a cikin zuciyarsu da kuma jikinsu. Raunin zuciya wannan a zahiri yake. Yanzu za a ga irin yadda musulmai suke jin tsoron arna da kuma kafirai saboda yawan zunuban da suke aikatawa. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa ƙarshen duniya to Allah Maɗaukakin sarki zai sanya musulmai suna da yawa, amma kuma yawan na yuyuyu ne, ba shi da amfani. Saboda haka zai zama gaba ɗaya kamar kawai taron tsintsiya ne babu shara. Hakanan ƙarfin jiki shi ma za a ga mutane suna da raunin jiki.
Saboda me? Saboda kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa ƙarfin mutum gaba ɗaya to yana faruwa ne daga zuciyarsa. Saboda haka duk lokacin da zuciyar mutum ta zama mai rauni, to jikinsa ma sai ya zama mai rauni. Saboda haka duk lokacin da mutum ya zama gaba ɗaya jikinsa mai rauni ne, to babu wani abu da zai iya aikatawa wanda zai iya amfanar kansa ko kuma ya amfani waninsa. Saboda haka lallai ya kamata mu san cewa tabbas zunubai suna da tasiri a cikin rayuwar ɗan adam. Za su raunana maka jikinka, za su raunana maka zuciyarka, za su zama da kai ba komai ba. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah Maɗaukakin sarki zai haramta wa mutum ya aikata aikin alkhairi. Kamar yadda aikin alkhairi yake bin ɗan uwansa, to haka aikin shari ma yake bin ɗan uwansa. Duk lokacin da mutum ya zama yana yawan aikata ayyukan alfasha, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ba zai iya aikata aikin alkhairi ba. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa yanayin aikata aikin alkhairi bayan aikin sharri kamar mutum ne wanda ya ci abin da zai bata masa ciki. To wannan zai taimaka ko an kawo mai abinci mai daɗi ba zai iya ci ba. Kamar yanzu idan mutum ya ɗauki zogale ko kuma ya ɗauki wani abu mara kyau ya ci ya ɓata masa ciki, ko abincin da ya fara lallacewa ya ci ya ɓata masa ciki, to wannan zai taimaka inda za ka kawo mai kwai ko madara ko wani abu mai daɗi ba zai iya ci ba. To haka ma duk mutumin da yake yawan aikata sabo, to ba zai iya aikata aikin alkhairi yadda ya kamata ba. Ko da ya so ya aikata alkhairin, to wata kasala da wasu masifu za su hana shi ya zama bai iya yin wannan aikin yadda ya kamata ba. Saboda haka kaga tun da zunubai suna da wannan tasirin, to lallai ya kamata kowanne daga cikinmu ya lura da irin waɗannan matsalolin, ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wani lokacin kana so kai sallar dare, kawai sai ka ga kasala ta kama ka. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa duk lokacin da ka ga idan za ka yi aikin alkhairi kana samun kasala, to ka tabbatar da cewa zunubai sun lullaɓe ka. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma, kamar yadda malamai suka faɗa, shine zunubai suna sanya rayuwar mutum ta zama gajeruwa. Saboda haka ayyukan alkhairi suna ƙara tsawon rayuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi: "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Duk mutumin da yake so a yalwata masa arzikinsa, a jinkirta masa ajalinsa, to ya sadar da zumunci. Kaga wannan yake nuna cewa kenan ayyukan alkhairi suna buɗe rayuwar mutum, to haka su ma ayyukan shari suna rage rayuwar mutum. Malamai sun yi saɓani menene ake nufi da rage rayuwar mutum. Shin ana nufin maimakon ka shekara 100 a duniya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da shekarunka su zama 80? Haka ake nufi, ko kuma me ake nufi da cewa rayuwarka za ta zama takaitacciya? Malamai sun yi saɓani akan haka. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa tabbas abin da ake nufi shine ɗin Allah subhanahu wa ta'ala zai rage rayuwarka, kamar yadda aka yi wancan hadisin na ƙara rayuwa fassara. To shi ma wannan ana nufin Allah zai iya kaddara maka cewa zaka shekara 100, amma idan ka aikata zunubai da yawa, to zaka shekara 80 misali a duniya. Kaga an rage maka rayuwa a hakikance. Akwai malaman da suka ce a'a, abin da ake nufi da rage rayuwa a nan gurin shine Allah Maɗaukakin sarki ya tafiyan maka da albarkar rayuwa. Yanzu akwai mutumin da zaka samu ya shekara 60 a duniya, to amma idan ka tambaye shi wannan abu ya yi muhimmi a cikin rayuwarsa, musamman abubuwan da yake tunanin bayan ya mutu zai ci gajiyarsu, ba za ka samu ba. To kaga rayuwar ba ta yi albarka ba. Amma wani rayuwarsa za a ga gajeruwa ce, amma sai ga Allah ya sanya mata albarka. Yanzu Imamun Nawawi shekaru 45 kacal yayi a duniya, wanda shine ya wallafa littafin Arba'una Hadith. Amma idan ka ga irin alkhairan da ya aikata a rayuwarsa, to yana da yawa. Idan ka ga irin alkhairan da ya aikata, to ba ƙananan alkhairai ba ne. Ka ga yanzu Arba'un Hadith da ya wallafa, kamar yadda wasu malaman suke cewa duk duniya in banda Alkur'ani babu wani littafi wanda ya fi Arba'un Hadith yawa. Sannan abu na biyu, yana da wasu littattafan manya irin su Almajmu, irin su Rawdatu Talibin, irin su Riyadus Salihin, ga sharhin Sahihu Muslim, ga su Tahdhibul Lugha, Dukkan littattafan kuma da Imamun Nawawi ya wallafa, to gaba ɗayansu Allah ya sanya musu albarka. Kai ba wai iya littattafai ba, yanzu idan ka zo mazhabar Shafi'iyya, bayan Shafi'i to Imamun Nawawi maganarsa ta fi ta kowa ƙarfi. Saboda haka bayan Shafi'i maganar waɗanda ta fi kowa ƙarfi shine Nawawi da kuma Rafi'i. Idan da a ce Nawawi da Rafi'i za su yi saɓani, to maganar Nawawi ita ce a gaba da ta Rafi'i. Kaga wannan fa rayuwarsa gaba ɗaya shekaru 45 yayi, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa wannan albarka. Don haka shi yasa wasu malaman suke cewa abin da ake nufi da cewa Allah Maɗaukakin sarki zai tauye wa mutumin da yake yawan aikata zunubi rayuwarsa, to ana nufin Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya rayuwarsa ta zama babu albarka. Mutum ya shekara 60, ya shekara 70 a duniya, amma idan ka tambaye sai ka ga abubuwan da ya aikata na alkhairi ko kuma abubuwan da ya yi muhimmai a rayuwarsa, sai ka ga ba wasu abubuwan a zo a gani ba ne. To duka wannan yana daga cikin tafiyar albarkar rayuwa, wanda ba kowa ba ne zai iya tanabbuhi da irin waɗannan abubuwan. Akwai malaman da suka ce abin da ake nufi da Allah Maɗaukakin sarki zai a tauye rayuwarsa ya zama rayuwarsa kwata-kwata ba ta yi wani albarka ba, shine Allah Maɗaukakin sarki zai sanya ya zama yana samun kunci a cikin zuciyarsa, wanda kaga cikakkiyar rayuwa da kuma rayuwa mai kyau shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa mutum jin daɗi a cikin zuciyarsa. To duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta masa jin daɗi a cikin zuciyarsa, to Allah Maɗaukakin sarki ya haramta masa alkhairi mai yawa. Saboda haka zai zama mutum yana cikin matsaloli da fitintunu da rashin kwanciyar hankali da sauransu. Don haka lallai yana da kyau mu gane cewa a zunubai suna da tasiri mai ɗimbin yawa, suna da tasiri mai ɗimbin yawa. A cikin waɗannan darussa da suka gabata tabbas mun gane irin tasirin zunubai, inda muka yi bayani cewa zunubai suna taimakawa wajen Allah Maɗaukakin sarki jarabu mutane da munanan shugabanni, wanda yanzu idan muka kalli yanayinmu a Afirka za mu ga cewa duk muna cikin wannan halin. Don haka babu wata mafita illa mu je mu ta istighfari, mu dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya canza mana halayenmu. Sannan yana daga cikin tasirin zunubai da muka yi bayani a cikin wannan darasi shine mutum zai kasa aikata alkhairi. Za a ga mutum ba zai iya aikata alkhairi ba, sai ka dinga mamaki irin yadda mutum zai iya ɗiba yaransa su tafi Amerika su yi sharholiya, su zauna a hotel, kila ma ya zina kafin ya dawo, amma inda za a zo neman taimakon addini sai ka ga ba zai iya ba da koda 10,000 taimako ba. To duk wannan yana daga cikin tasirin zunubai, saboda Allah subhanahu wataala yana ɗebe wa rayuwar mutum albarka. Sannan mun yi bayani cewa daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma, hatta shekarun mutum Allah zai iya rage masa. Wasu malaman suka ce Allah zai iya rage shekarun a hakikaninsu, wasu kuma malaman suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki zai kwashe albarkar rayuwar ne, ta yadda za ka ga mutum ya shekara 60, ya shekara 80 a duniya, amma sai ka ga ba zai iya nuna maka wani abu muhimmi wanda ya yi wanda za a dinga tunawa da shi, ko kuma wani abu muhimmi wanda zai zama ya ajiye shi saboda lahirar shi ba. To kaga wannan sai zama rayuwar ta tafi ta zama ba ta da albarka. Saboda haka dai tabbas a wannan darasi yana da matuƙar mahimmanci, kuma insha Allahu ta'ala matuƙar ana tare da mu to za a ji wasu abubuwan waɗanda suke da mahimmanci a wannan darasi na zunubai da tasirinsu a cikin al'umma. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan darasi ya zama mai albarka, ta yadda za mu tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu nisanci zunuban da muke aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya ba mu dacewa. Insha Allah ta'ala a darussa na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى.